Wannan addu'a ana karanta ta a ƙarshen dare. A ƙarshen dare ake tashi a karanta ta don cimma kowane irin buri. Don cimma kowane irin buri. Don haka yan uwa, irin wannan aikin idan mun ba da shi aka ce na cimma kowane irin buri, to kowane irin buri kake da shi sai ka ce a baka wani aiki daban. Kowane irin buri kawai ka saka niyya ka zo ka ɗau wannan aiki, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za ka cimma burinka. Kuma sannan ƙarshen dare ake so, irin daga ƙarfe 2 daren nan zuwa kafin asuba, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yin tajalli, cewan ina mai neman rahama, ina mai neman gafara, ina mai neman kaza, ina mai neman kaza in bashi. To a wannan lokacin zaka tashi ka wa Allah wannan kirarin, kana mai ƙudirce niyyarka, zuciyarka, cewan ga abin da kake yin wannan addu'a a kansa. To wannan lokaci kam ka bi ka bi ka bi tsawon sati guda, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala ka ɓirma wannan buƙatar, ka ɓirma ta. Ka shiga da izinin Allah. Ba za ka yi sati guda a ce kana wannan wai ba a samu abin da ake so ba, za a samu kawai. Kuma za ka ga alamu na ijaba insha Allah. Ko da a mafarki ne sai an gwada maka cewa abin da kai ɗin nan an karɓa. Yauwa, dan hankalinka ya kwanta, an karɓa, sai kuma ka jira me za a yi maka. Wani akan bashi abin da ya roƙa take nan take, wani kuma aka musanya mai da abin da ya fi abin da ya roƙa. Saboda haka za dai kai mafarkin Allah yadda wanda zai tabbatar maka da cewar abin ka yayi insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ita wannan addu'a ana karanta ta ne kafa 41. Ka kalli gabas, ka kalli gabas lokacin da za ka yi aikin, kuma sai ka ɗaga hannunka sama lokacin da za ka yi addu'ar. Bayan ka yi istighfari, ka yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi hailala, to sai ka karanta wannan addu'ar 41. Tunda ban faɗi adadin waɗannan istighfari, salati, to duk yadda kai daga 10 zuwa 100, miftahul amal kenan. To ita ko addu'a za a karanta ta kafa 41. Bismillahir rahmanir rahim. Ya qadiru, ya zahiru, ya baɗinu, ya latifu, ya khabiru, qawluhu al-haqqu wa lahul mulku yawma yunfakhu fis-sur, alimul ghaibi wash shahada wa huwa al-hakimul khabir. Wannan ita ce addu'ar. Kamar yadda aka saba ana rubuta a comment section. Akwai ƴan uwa masu ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi, da suka ɗauke wannan aiki. In an faɗi addu'a suna rubuta ta a comment section. Da haka idan mutum yana son ta, to zai iya kwafa. Ya kamata ma ka iya kwafa ana faɗa ɗin nan, ka iya ka dinga sa stop kana rubuta, kana sa stop haka kwafa. To in ka kasa, to ka ɗan dawo a hankali a ɗau lokaci ka dawo comment section, zaka ga an rubuta sai ka kwafa. Ya ƙadiru, ya zahiru, ya baɗinu, ya laɗifu, ya khabiru, qawluhu al-haqqu wa lahul mulku yawma yunfakhu fi sur, alimul ghaibi wash shahada wa huwa al-hakimul khabir. Ƙafa 41, ƙafa 41. Haka zaka karanta kana kallon gabas daga ƙarfe 2 dare zuwa kafin asuba. Duk kowane lokaci za a iya yin ta a wannan lokaci. Da izinin Allah tsawon sati ɗaya zaka bar mu buƙatar ka. Masu neman mazaje ina kuke? Ina masu neman jari? Ina masu neman kaza? Ina masu neman kaza? Duka ga dama ta samu. Ba a samun abubuwa cikin sauƙi wani lokacin. Kar ka zama lusari, kar ka zama lazy. Duk aikin an baka sai a ba mutum aiki ɗan takaitacce a ce yayi, sai ya dinga kawo ƙorafe ƙorafe, shi waye waye, kaza kaza kaza. To ni a nan nake gane sometimes wani lokacin to damuwarka bata dame ka ba ne. Eh, Allah ya damu damuwar mu, Allah ya biya mana buƙatun mu. Ma'assalam.